Rayuwarki ta karatu akwai wanda suka tattaimaka miki har kika kawo war yanzu ko kuma har kika kawo wannan marhala ta karatu. To kamar su wa da su ne, kuma wanne irin saƙon gaisuwa ko kuma godiya ki miƙa ga su?
Ina gode wa mamata da babana, sannan da kakata wacce ita ce ta raba ni tun ina yarinya. Kuma duka da khailan ina da duka 'yan uwanmu ina gaishe da su.
Na'am. Malam Habu, wanne saƙo za ka miƙa ga 'yan uwa na can gida Nijeriya? Ina nufin mahaifa da 'yan uwa da abokanan arziki, kan kuma irin gudunmawar da suke baka. Na san suna baka shawarwari sosai ɓangaren ka dage ka yi karatu, kuma masha Allah gashi nan kana yi. To wane saƙo ka yi amfani da shi da wannan dama, ka yi amfani da wannan dama ka miƙa gare su?
To ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman ga mahaifiyata, sannan kuma ina addu'a Allah ya jiƙan mahaifina wanda kusan shine wanda zan ce jigon karatu na haka.
Na'am. Allah ya gafarta mishi.
Sannan bayan haka akwai yayan babata haka da kuma 'yan uwa dai wanda sai yawansu ya kai ba za ma iya ƙirga ba. Akwai yayanni wanda sun ba da gudummawa sosai da sosai da shawara da kuma madiya ta rayuwa. Dai ina miƙa musu godiya da kuma Allah ya amfanar da abin da suka aikata na alkhairi.
Na'am. Masu kallonmu da sauraron mu, kar ku manta kun hadara ko kuma kun shahada shirin Dandalin Matasa wanda ya zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin Alamiya. A tare da ni akwai bakon namu Abubakar Hamza Tahir, sai kuma 'yar uwa ita ma bakon tamu Ustaza Manahil Yakub Ismail. Duka duka a nan za mu ja labulen shirin, sai wani mako na mai zuwa in Allah ya kai mu don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Bisalam.